Mai jan kai yake, watan shugaban ƙasar Amurka, a social media na magana cewa sun tura jiragen yaƙi na ruwa da na sama da sojoji da ɗimbin makamai zuwa Gabas ta Tsakiya domin yaƙa ƙasar Iran, aikin banza ne, barazana ce ta banza, domin a baya sun yi irin wannan akan ƙasar Afghanistan, inda suka kwashi shekara 20 suna yaƙar Taliban ba tare da sun yi nasara a kansu ba. Hasali ma 'yan ƙasar Afghanistan suka kashe mata da ƙananan yara wanda basu ji ba basu gani ba miliyoyi. Ƙarshe kuma haka suka fita suka bar ƙasar, suka danka ƙasar a hannun masu ita, watan su Taliban ɗin kenan. Ba su yi nasara a kansu ba, duba da rashin ƙarfi da suke da Taliban da kuma irin taron dangi da aka musu na sojojin NATO, banda ita kanta uwa uba Amurka wacce take ita ce jagora a wannan yaƙin. Ba su yi nasara ba. Suka ga cewa idan za su ƙara wata shekara 20 ɗin akan mutanen Taliban ba za su yi nasara ba, don haka suka fice ba shiri, suka bar makamansu masu ɗimbin yawa, jiragen yaƙi, tankokin yaƙi da bama-bamai. Haka suka fice suka bar ƙasar Afghanistan, ba su yi nasara ba. To ina ga ƙasar Iran wacce take ƙasa ce mai zaman kanta, mai mutane kusan miliyan 100, sannan da makamai na zamani kala-kala. To mu dai har kullum abin da muke faɗa shine, in har tusa tana hura wuta, ai mu gani idan har za ta hura ɗin. Mai kai a yanzu haka fa yana shirye-shirye, ya gama tura jiragen yaƙi manya-manya da na tashi da na kai hare-hare da kuma waɗanda suke masu dakon jiragen yaƙi da kuma jirgi waɗanda suke refilling, ma'ana su suke bawa, suke shayar, kamar tanki ne, su mai suke ɗauka suke shayar da jirage waɗanda suke kai hari. Za su tashi tare ne su tafi kai hari, su a sama za su ba waɗannan mai idan man su ya ƙare kenan. So duka ya tura komai da komai, wanda ƙasar Iran ta riga ta gama faɗan matsayarta akan cewa hannunsu yana kan kunama. Da zarar suka ga barazana ko kuma aka yi gangancin taɓa su, to za a yi nadama, ba ƙaramin nadama ba. Za su tarwatsa sojojin ƙasar Amurka da makamansu da kuma tattalin arziki na yankin wanda da shi suke gadara, domin shi ake kaiwa kasuwa suke siya, da shi suke running ɗin kamfaninnikansu da sauransu. To za su hana fitar da mai daga yankin, za su kai wa cibiyoyin man fetur ko matatun man fetur na yankin Gabas ta Tsakiya hare-hare domin su hana fitar da mai a wannan yankin. So muna nan muna jira, za mu ga manufar mai jan kai. Assalamu alaikum warahmatullah. A yanzu haka dai manyan kamfaninnika na jirage na sauka da tashi, watan kamfanin jirage irin na nan ƙasar France da sauran wasu kamfaninnika manya-manya, sun fara yanke ƙafa daga Gabas ta Tsakiya, musamman ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran. Wannan ya biyo bayan abubuwan da ake ta kaiwa, watan kayayyakin yaƙi wanda ƙasar Amurka take ta kaiwa Gabas ta Tsakiya da zimmar za ta yaƙi ƙasar Iran. So wannan ne yasa a yanzu haka ƙasashe da dama suna janye jakadunsu da 'yan ƙasashensu a ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran da ƙasar Jordan, kasancewar duka waɗannan ƙasashe ne wanda za a iya cewa filin daga daga yanzu zuwa kowane lokaci. Ƙasar Amurka ta ƙwallafa rai sakamakon ziga da tunzura ta da ake ta yi, ƙasar Isra'ila ta zama desperate, tana son ƙasar Amurka sai ta yaƙan masa ƙasar Isra'ila ko kuma sai sun yi taron dangi. A yanzu haka ma ƙasar Ingila ta tura jiragen yaƙin ta zuwa ƙasar Jordan, su ma suna nan suna jira, suna nan suna ƙulle-ƙulle ya za a yi su afka a ƙasar Iran. So ai mu gani idan tusa tana hura wuta. Wai shin me yasa wannan ɗan lukuti titiɓiri, watan shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un, ya gagari mai jan kai? Duk gangancin mai jan kai bai taɓa barazanar cewa bari ya kai wa ƙasar North Korea hari ba, kamar yadda a kwanan baya mun gani yadda ya tura jirgi tun daga ƙasarsa takanas aka je aka ɗauko masa shugaban wata ƙasa. Sannan kuma a yanzu yana wa ƙasar Iran barazana, haka a kwanakin baya ya kai hari ƙasarmu Najeriya. Me yasa? Dalilin shine baya wuce ɗan lukuti titiɓiri yana da kurtu wanda ake kiran kurtun makamin ƙare dangi. Idan suka jefa masa, shi ma yana da abin da zai jefa musu, so ƙarfinsu ya zama ɗaya. Wannan ne ya sa mai jan kai baya gangancin kuskura ya yi barazana ga ƙasar North Korea, sabida ƙarfinsu ɗaya ne, suna da abin da su ma za su iya jefa musu, kamar yadda suke gadara. Daman shine abin da suke gadara da shi suke wa ƙasashen da suka fi ƙarfi fin ƙarfi. So muna nan muna kallon abin da zai faru a ƙasar Iran, za su yi nadama idan suka yi gangancin takalar ƙasar Iran.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan hoto da kuke gani a saman kaina hoto ne wanda ma'aikata Amurka wacce take Najeriya suka wallafa a shafinsu na Facebook akan cewa sun tura wakilansu sun gana da hukumomi a Najeriya domin ƙulla yarjejeniya ta tsaro, sannan kuma da samar da 'yancin addinai a Najeriya. So a faɗarsu kumawa a wani ɓangaren suka ce wakilansu sun gana da wakilan addinai a Najeriya. So idan muka duba wannan hoton, mun san cewa wakilan ɓangaren addini ɗaya muke gani a wannan hoto, babu na ɓangare ɗaya, watan wakilan addinin Kiristanci, watan fastoci su ne a wannan hoto. Ba mu ga wakilan ɓangaren addinin Musulunci ba, wanda mun san cewa a Najeriya, ba iya arewacin Najeriya ba, Najeriya ma gaba ɗaya Musulmai su ne majority, amma ƙasar Amurka sun sharara ƙarya cewa sun gana da wakilan addinai, wanda hoto ya nuna cewa ya ƙaryata su, wakilan Kiristoci suka gana da su. So wannan yarjejeniya da ƙasar Amurka take ƙullawa yarjejeniya ce wacce take akwai lauje cikin naɗi, yarjejeniya ce wacce ta ba Kiristoci fifiko. So don haka jama'a 'yan arewacin Najeriya Musulmai, ku shirya katin zaɓenku domin kada mai karkatacciyar hula a shekara ta 2027.